Assalamu alaikum jama'a. Yau ga mu ma an a cikin wannan lokaci ƙarfe 4 da minti 11. Ba don kome ba saboda mun yi kwana 2 rabonmu da ku ji sabin jaridu masu an tayowa a nan ƙasar mu ta Nijar. Watan jaridar Mama Yau mai alamar kunkuru ita ce yau ta zo muku da sababbin labarai sakamakon kwana 2 ba mai aiki ba fi sabilillahi. A yau ne muka tattauna da mata masu aure, inda muka haɗu da wata mata tana farin ciki, take sanar da mu cewa
Sai dai in ce na gode ma Allah ne, tun da lokacin da ba a sa wanga couvre-feu ba, mijina har yaka zakkuwa gida yana kai 3 heures du matin, 4 heures ban gane shi ba. Amma tun da gwamnati yayi appliquer in wagga loi da shi na in bai zaka 17 ba, yana zakkuwa 18. Ya sai mu ƙara gode ma Allah, kuma mu roki Allah ya hidda mana ciwo. Kuma ina kira ga gwamnati, ina kira ga gwamnati, dan Allah, ko ciwon ga COVID 2019 ya tafi, dan Allah dan Annabi a ci gaba da irin waga doka saboda mu mata.
To kun ji da abin da ta ce. Masha Allah, alƙur'ani ma na yi miki farin ciki. Yawwa, a inda muka yi tattaki muka gangara muka hau can tudu wajen Wadata, inda muka iske wani gwabro na kuka. Wannan gwabro mun tambaye shi irin ra'ayin shi a cikin wannan sakamako na couvre-feu ta taɓace. Yawwa, a don haka ga abin da yake sanar da mu.
Gaskiya akwai matsala, akwai damuwa malam, saboda Allah mu da sai mun je mun yi kwaraka mu ci abinci, saboda Allah yau ma da kuɗinka ina za ka ci abincin? Kwaraka ba ta yi, masu gidaje suri kaka za mu yi? Da Allah da Annabi gwamnati a diba wannan haraka, a kula da gwabraye, saboda Allah akwai matsala. Taimaka, taimaka, taimaka da Allah da Annabi, muna cikin matsala wallahi gwabraye.
Madalla. Yau wato a taƙaice dai ni Mama Yau. A yau kuma za ku ji wasu sabon labarai a kimanin ƙarfe 12 na dare, a inda kowa da kowa ya san dai maganar dizinabir aka ba da doka. Aha, a lokacin ne zai tattaki in fita. Insha Allahu za ku ji sabon labarai. Ma'assalam, sai mun haɗu.